Auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzana sallallahu alaihi wasallam, muna cewa wani fatoyin ƙofa buɗe yake, amma mutum zai fatawa ya fatawa abin da yake da ma'ana, don sha Allahu za a ringa ba da jawabi wanda ya dace da tambayan. Allah ya samu dace. Wanda ta tambaya cewa mijinta dan kasuwa ne, ina sayar da magunguna, magungunan kuma akwai shishan da yake saya ciki da maganin mata. To wanda ya ce maganin mata sai da shi haram ne, ba shi da dalili. Inda bai na sai ma karuwai ba ne, ko yana sai ma masu neman mata, wannan shine tashi hankali. Amma dai maganin ne ya ce sai da shi, ba wanda ya ce wannan maganin sai da shi haram ne. Shishan da yake sai shi na kuskure ne, kuma laifin ya sai a kansa ne. Ku doka raba gado ku riƙe kayan ku, ba haram ba ne, shi ne yake da laifin tun da ya nemi kuɗin ba hanya daidai ba ne. Amma ku da kuka gada kuɗin da kuɗin shishan da alal ne, ku ci kayan ku. Amma kuɗin maganin da aka ce yana sai na mata haram ne, wanda ya faɗa wannan jahili ne. Sai da magani maza ne ko mata ne wanda al'umma zai ƙarfafa iyalansu da zaman lafiya, ba laifi. Shi dai mutum ya yi ne don ya taimaka zina, shi ne zai kasance haram. Kuma ki daina wannan kalmomin da ke tuna cewa ga abin da ya gaya maki, ki yafe masa, ya riga ya rasu, kun ci gado. Waɗannan maganganu bai kamata yana zuciyanki ba. Kuskure ne da zamantakewa, ki yafe masa, ki nemo masa rahama, ki masa addu'a. Amma wannan abun da ke zuciyanki ya nuna cewa kina da zuciya na arnanci. Mutum ya mutu, a tausaya masa mana. Ya gaya maki, rai ne ya baci ya gaya maki, yake yafe masa mana, ki masa addu'a mana. Me wannan magana yana damun ki har yanzu? Kin sa abin da ke masa? Ai ba lalle haka yake ma. Ki nemo masa gafara, ki yafe masa. Tunda kuna da yara kuma kin ci gadon sa, magana ta kare. Wanda ta tambaya cewa yayin da miji na cikin rashin lafiya tura ce ya sake ta saki uku. Wannan kuskure ne. Saki ɗaya za a mai da shi kuma gadon ka ci daidai ne, ba laifi a kai wannan. Kuma ki ciro wannan abu a zuciyanki. Tunda ya riga ya wuce kuma saki ukun bai yi ba. Sai yana cikin rashin lafiya, ba da nan za a ci an sake ki saki uku. Sai wannan saki uku lafzi ɗaya za a mai da shi kuma kin ci gado, sun kyauta, sun fahimci hakkin Allah, sun baki magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamin da ya tambayi kalmar ukiya, ukiya ai canji ne, baya buƙata wani ilimi malami. Canji za ku tambaya, gwal da ake kira ukiya nawa ne? Ma'auni ne kuma babu shi a yanzu. Da lokacin manzo Allah ake kira ukiya da wannan, amma yanzu ai a fada dirham nawa ne, kuɗin nawa ne, gwal ne, suna kiyas na kuɗi ne. To saboda haka kuɗin garin ku za a bayar, ba wani ukiya ba. Kuma ana so a gane ukiya, je banka tambayi ukiya ma ai ba san shi ba yanzu. Dirham nawa ne, gwal nawa ne, wanda yake so ya bayar ce ɗauko kuɗi ba ka mana. Baya buƙata wani tambaya. In an ce kai kuma zaka bayar, tambaye su, je su tambayi banki inda akwai ukiya. Ya zance ba karatu ba ne, zance canji ne, zance nawa ne ukiya yanzu. Ai she wanda suke canji suka gane, amma ba nan Afirka ba, she dai wanda suka san kima. Wani suna ne kama ce fam guda, fam abin nan jeka kaza, shine ukiya a wajen yaren masu ukiya na. Ukiya na yare na da ne, baya na yanzu. Saboda haka su da suke su tambayi wanda yake so ya ba da sadaki, tambayi kuɗin nawa ne. Wanda ta ce an bubuge ko mijinta ne ko dan wanta ne na asibiti, ina fama da kwance cutansa aka yi ko duka aka yi ko me aka yi dai, muna fata Allah ya ba shi lafiya, Allah ya kare shi, Allah ya nemi masa hakkinsa. Irin waɗannan halin da ake cikin ƙasashen mu, Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu dace. Wanda ya tambaya cewa gashi ɓangaren mai sauna man takaita suna soya da yarinya, daga baya iyaye suka ce karatu zai yi, yarinyar ta shiga cikin damuwa, amma yadda zai ba ta hankuri shi ya rungume ta, wannan haram ne, wannan rashin hankali, saba ma Allah ne. Kuna so Allah ya yarda da ku, ku fusace wannan zinan.
Zina an nune zina gangan jiki ne wanda shari'a hana. Kuma taimake da addu'a, kuma yi kokara lalashe iyaye la'anda za su yarda nan gaba. Amma runguma da suna cewa za a ba ta shawara, wannan shirme ne. Allah ya shirye mu da ku. Na ji wani Mustapha daga wani dan uwan Mustapha daga Ghana ya yi bayani, ya mana addu'a. Mana Mustapha, Allah ya sa abin da muke ji yi mana amfana duniya da lahira. Kuma mutanen Najeriya da mutanen Afirka ta Yamma baki ɗaya da Ghana, uwa da uba ɗaya ne. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ya sa abin da muke ji mu yi aiki da shi. Burin mu shine mu kaɗai ta Allah da bauta da mu mika wuya. Manzo Allah shine annabi shi kaɗai, mu yadda shi na annabi, mu daina wani bin wasu waliyai da aka kikiro, mu nisance su, kuma mu so sahabbai manzo Allah da iyalai manzo Allah, shine alherin mu. Kuma yayin mu Allah ji kansu, Allah ya rahamce su, Allah ya sa mu gama lafiya. Mana Mustafa. Baiwa Allah da ta tambaya cewa shin akwai hadisi, fada mata hadisin da ya inganta wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina yi na tofa ma al'aura yara don kasta shi sai zinace zinace. Malama, ba wani hadisi da ya inganta akan wannan babin, babu hadisi. Bai manzana bai fada komai ba game da wannan. Shi da hadisi wanda ma ban taba ma ji su ba, shi da hadisi kariya bas da asali. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yara addu'a, amma cewa yana addu'a a tofa ma ya addu'a a karanta masa al'auran su dokar su yi zina, wani bai taso ba. Wannan maganan ba daidai ba ne, kuma manzana bai faɗe shi ba, ba shi da asali. A daina faɗa wannan jinjina ma manzana bai tabbata ba. Na'am.